Kaji Mamun Sale, laifin ba na gwamnati ba ne kaɗai, har da na 'yan kasuwa.
Ito, dama ka ga duk manufofin gwamnati idan an wanzar da su, za ka ga cewa laifin ana samun kaso mafi rinjaye ga wani, kaso mafi ƙaranci ga wani. Su ba mutanen Najeriya wato suna da irin nasu aibi. Wato kulliyomin sukan yi ƙoƙarin cewa abu in ya hau kar a yarda ya sauka. Saboda watakila gani suke ta yin haka ɗin ne.
Wasu 'yan kasuwa kenan.
Eh, wasu 'yan kasuwa, ba duka ba. Wasu 'yan kasuwa gani suke ta haka ɗin ne za su samu riba mai yawa. Amma yanzu kamar wannan isharar da shi dokta ya bayar akan cewa rikicin tsakanin masu sai da fulawa, buhun fulawa da masu yin biredi ko gurasa ta faru. To sun kawo hujja mai ƙwari su masu yin biredi kan cewa ko shakka ba fulawa ta sauka, amma kar a mance ba fulawa zalla ba ake amfani da ita wajen yin fulawa. Akwai kuɗin lantarki da ake sa injina su motsa su buga fulawa, oven a sa ko gawayi, Ko in lantarki ne, oven ɗin lantarki ne, za a biya kuɗin wuta.
Ko gawayi, in ma gawayi kake amfani da shi.
In tahunar mai aiki da fetur ce, sai an so fetur. Duk waɗannan ababen ba su sauka ba. Dan fulawa kaɗai ta sauka ba za a ce ba tilas sai an sauke kuɗin biredi. Wataƙila sai dai a yi wannan dabarbarin a rage yawan curin biredin ko kuma a ƙara tudunsa. Wannan shine hanya ɗaya. Gwamnati in tana so abin ya yi naso, wadatar da kuma jin daɗin ya yi naso har ya kai ga talakan ƙasa, wato ya kyauta rage kuɗin makamashi. Wannan abu kaɗai za ta yi sai ta sauke kuɗi.
To kuma kuɗin harkar makamashin nan kuma an haɗa da 'yan kasuwa wanda tsarin da ake kira PPP, wanda 'yan kasuwa su kuma burinsu shine su samu riba. A halin yanzu kuka suke cewa faɗuwa suke yi, faɗuwa suke yi, faɗuwa suke yi.
To amma me zai hana gwamnati zauna da waɗannan 'yan kasuwa? Saboda har gobe wato akwai ɓangare na NEPA, hukumar ba da wutar lantarki ta ƙasa, wanda gwamnati ta riƙe shi.
Ka san NEPA in ka ce ya ta canza suna ta koma ta yi PHCN, sannan aka zo aka rarraba kuma kamfanoni daban-daban waɗanda suke dillancin a wutar lantarki. So su kuma waɗannan masu dillancin wutar lantarkin nan ana nuna cewa kamfanoni ne na manya waɗanda ba suna da wahala a iya taɓa su, duk da yake akwai hukuma mai sa ido kan hada-hadar wutar lantarki.
To ai ka ga inda rashin gaske take zuwa kenan. In dai akwai wani shafaffe da mai a Najeriya wanda ya fi ƙarfin doka ba za a iya taɓa shi ba. To ai gwamnati kuma ta zama ba gwamnati ba, ta zama wani abu daban. Duk girman mutum doka ba ta risina masa, sai dai shi ya risina doka. Duk girman mutum wajibi ne a karkato da akalarsa ya sauka ya abin da gwamnati ke so ya yi. Saboda gwamnati ta talaka ce kuma gwamnati ta siyasa. Suna buri.
Gwamnati ce kuma da ke ƙoƙarin jawo hankalin 'yan kasuwa ba daga cikin gida ba har daga ƙasashen waje su zo su saka jari domin tattalin arzikinta ya ci gaba. Idan kuma ta takura ma 'yan kasuwa, wannan zai iya sa mata sakamakon da ba ta so.
To ai da ta takura talaka gara ta takura ɗan kasuwa. Saboda a rage ribar da saboda ribar da suke samu a harkar lantarki ba ƙarama ba ce. A rage ribar su, ai gwamnati tana da ƙididdiga.
To su kuma suna kuka cewa faɗuwa ma suke yi.
Ai ɗan kasuwa ba zai taɓa ce maka ba yana cin riba. Wannan dabara ce ta 'yan kasuwa. Ko da suna cin ribar kuɗi taɓa sama, ba za su ce suna cin riba ba, sai su ce mu ma ƙaƙani kayi ne, haƙuri muke da al'amarin. Abu ɗaya da za su faɗa, suna bin gwamnati bashi ba ta biya su ba. Amma wajibi ne gwamnati ta zauna da masu wutar lantarkin nan a rage farashin wutar lantarkin nan. Ya yi yawa, mutane da yawa yanzu ba su amfani da AC, na'urar sanyaya ɗaki, ba su amfani da ababe da dama saboda ya fi ƙarfin talaka. Za ga mai ƙaramin ƙarfi mai amfani da fanka a wata sai sha wutar lantarki ta 60,000, 80,000. Bai taɓa AC, bai kunna AC ɗinsa ba, amma haka yake biyan lantarki.
To, Dr. Babaji Babangida, magana ita ce gwamnati tana son ta bunƙasa harkokin kasuwanci ta kuma kawo manufofi da ba za su tsorata masu son saka jari musamman daga ƙasashen waje ba, yadda za su zo su sa jari, tattalin arziki na ƙasa ya ci gaba, a gani a alƙaluma cewa eh lalle manufofin tattalin arziki na Najeriya suna ba da ƙarfin gwiwa da sauransu. Amma kuma shi ɗan kasuwa ba talaka ba ne a gaban shi, riba ce a gaban shi. Mamun Sale yana cewa a rage, a rage. Hanya kaɗai da ƙila gwamnati za ta iya ragewa shine ta ce ta yi tallafi. Tallafin nan kuma an nuna cewa Zamba ce kawai ake yi wa a Najeriya. Shin ina mafita kake gani?
Wato mafita dama ita gwamnati ita ce shakundum, ita ce wato uwa uba. Duk sanda manufofin gwamnati suka yi kyau, ƙasa dole abin ya wato yana so i ƙara so har ƙasa a san ya wato 'yan ƙasa talakawa su samu moriya. Kuma waɗannan dokoki da aka wato gicciya su domin a getta tattalin arziki duka suna nan, sai dai abu guda ɗaya shine wato suna da wuyar tabbatuwa kafin su fara aiki ka'in da na'in har su shiga ya zamanto an fara aiki da su shine ike ɗaukan lokaci. Kuma canje-canjen ainihin wato ƙudurin gwamnatin shi ma ina kawo koma baya kafin wannan wato ta sami gindin zama ta dire, sai wata ta zo ba kishiyarta ba ce, amma kuma ba za su yi aiki lokaci guda ba.
manufa
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ba ma ike wato mai da hannun agogo na tattalin arzikin ƙasa baya ba, ike ƙara ba wa hatta masu sa hannun jari wato tsoro.
To amma ban tare numfashinka ba, Mamun Sale, wato irin kukan da talakawa suke yi ko mutane suke yi cewa abu ya yi tsada, wata sa'a yakan sa gwamnati ta ɗauki manufa. Misali, an ce ana son a hana shigo da ko a rage shigo da kayayyaki na ƙasashen waje, musamman kayan abinci kamar shinkafa, a ƙarfafa manoma yadda za a bunƙasa noman na abinci, ƙasa ta iya dogaro da kanta. Amma kuma da abincin ya yi tsada, mutane suka yi ta kuka cewa gwamnati ta buɗe a shigo da abinci. In an shigo da kayan abinci kuma talakan da ya noma shi kuma ribar shi ta yi ƙasa, in akwai ma riba kenan, zai wahala ya samu ƙarfin gwiwar baɗi kuma yi.
To ai abin da za ka duba, wato zancen cewa a yi noma a cikin gida kawai zance ne na siyasa wanda lokacin Muhammadu Buhari ya fi bunƙasa. Wato za ka ga manoma, hanshaƙen manoma sun karɓi rance a wajen gwamnati biliyoyin nairori, sun je sun yi wata gona ko kuma sun ba wasu 'yan barandansu ɗan wani abu a je a noma amfanin gonar da za a saida ga masana'antun casan shinkafa. Za ka cewa wannan ababen duk ba zai isa ya ciyar da ƙasar ba. Ai lokaci bai kai ba da za a ce a kulle boda mu ci abincin cikin gida, saboda ba a noma wadataccen da zai ciyar da 'yan Najeriya. Tilas sai an ka tallafi daga ƙasar waje wanda zai mara abin da aka noma. Misali, in ana noma buhu 60 a gida, buhu 40 dole a kashi daga waje, saboda ba za a zauna da yunwa ba, ko ba za a zauna da farashin shinkafa kowane buhu ya haure ya fi ƙarfin talaka. Don haka wajibi ne ba a kai gwadaban da za a ɗora wa 'yan Najeriya cewa su yi noman da zai ciyar da ƙasar, saboda ba kai wannan matsayin ba. Har yanzu Najeriya, manoman Najeriya ba sa iya ciyar da ƙasar da sauran aiki. Don haka wannan lokacin da aka yi na siyasar Muhammadu Buhari kawai an yi shi ne rambatsau, a je a kafa dalar shinkafa, a dawo hoto kakal kakal, ana ɗaukan hoto ana yaɗa mutane. Amma wannan abin cewa 'yan Najeriya suna ciyar da kansu, wannan kawai taɗi ne. Yanzu kuɗaɗen da aka narka a noma na shinkafa kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa, kuma ban yi tsammani kuɗaɗen nan za su dawo ga babban bankin Najeriya ba da kamanninsu, sai sun ɓata a hanya.
To, Dr. Babaji, ka ba mu misali, kana ƙoƙarin ba mu misalin manufofi, ni ma na kawo wani misalin ne. A kawo manufa ta cewa za a bunƙasa noma, amma kuma 'yan talakawa su ta kuka, su ta kuka, tilasta sa kuma gwamnati ta buɗe boda a shigo da shi kuma wanda ba lallai ya amfani a manoma da kuma 'yan kasuwa ba. Ba mu wani misali.
Wato kafin mu je nan, abu da ya kamata a gane shine guda ɗaya, cewa wato koyaushe ana duba fuskoki guda biyu idan za a ɗauki mataki don neman kawo waraka. Manufa. Ba shakka. Wato da alfanun shi da rashin alfanun shi. Idan ka ce saboda wasu manoma wadda ba su shige kashi 10 ba a nan ƙasar, za ka Cikin 100.
10 cikin 100.
Kashi 10 cikin 100 wadda ba su shige haka ba a ƙididdigar manoman Najeriya haka ike. Duk da ana cewa manoma Najeriya ƙasa ce ta manoma. Manoman da ake magana shine manoma da za su iya noma abin da za a sai da shi in commercial quantity. Ba Wato mai yawa.
yawa.
Ba manoma da suke yin noma don subsistence, don rayuwa ba.
Su ci su
Su ci su sayar, wadda za a ɗan samu a biya buƙatar yau da gobe.
Wanda ya rage.
To wannan idan ka kula da su ka ce za ka wato tare muradinsu kawai Kuma ƙasa ya zamanto kayan.